Da mai girma Alhaji Sarkin Fawa Malami, wanda za mu tattauna da shi dangane da wasu batutuwa da suka shafi a ci gaban sha'aninsu na fawa da ya shafi jihar Zamfara gaba ɗaya. Ranka daɗe, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
An yi ibadu na azumi, an ƙare, an yi sallah lafiya. Na farko muna yi maka ta'aziyya na rasuwar ɗaya daga cikin mambobinka a jihar Zamfara, matashin ɗan kasuwa sananne, marigayi Alhaji Isa Cika Wuri Mai Nama.
Ina godiya, Allah ji kanshi.
To, masha Allah. To, ranka daɗe, akwai wasu abubuwa da muka lura da su ga wasu ƙungiyoyi, kuma ita ma kanta abin da ya shafi kara-kara da take ƙarƙashin ka a jihar Zamfara, musamman ta Gusau, kamar wannan al'amari yana so ya shigo ta sha'anin saddado aka samu canjin gwamnati, sai ka cimma wanda yake ci sama ana neman a tumɓuke a kawo wani, ko kuma ƙashin kanshi ya rubuta ya ce ya aje don gudun wasu matsaloli da ake ganin siyasa na shiga. Shin ranka daɗe, ko a mahangan kasuwanci, a mahangan wannan tsari naku, ya halatta a riƙa haɗa siyasa da kasuwanci? Kuma wani kira za ku yi ga 'yan kasuwa ire-iren masu irin wannan don cire sha'anin siyasa da sha'anin kasuwanci don a tafi bai ɗaya?
So alhamdulillahi, maganar mu ta kara, kamar yadda ka ji ko ka tambaye ni, an yi irin wannan abu na cewa an cire sarkin zango an naɗa wani. To amma mu sarkin zango sarauta ce, ba siyasa ce ba. Kuma wannan al'amari an zo, 'yan sanda sun zo, mun kai report ga 'yan sanda cewa wannan sarauta ce ba siyasa ba. Wanda ya kahon wannan kujera, wanda ya gade ta kuma shekarun shi sun isa, shi yake hawanta. Alhamdulillah, 'yan sanda sun kira wanda ya hau ya ce shi a sarkin zango, ko wanda su waɗannan suka tura suka ce shi a sarkin zangonsu. An kira su, an tafi gaban kwamishinan 'yan sanda, an yi bincike mai zurfi inda ta kai har an rubuta ma Emirate Council cewa ana son a sani wannan harka ta kara yaya take. Emirate Council ta ba kwamishinan 'yan sanda reply cewa wannan sarauta ce, sai wanda ya gaje ta kuma shekarun shi sun kai, kuma ba tenuwa ba ce, wanda duk an ka naɗa sai in ya rasu kuwa ya yi laifi wanda zai sa a cire shi, aka cire shi. To wannan duk Emirate Council ta ba da bayani a kan shi. Kuma ni Sarkin Fawa ne nake da alhakin naɗa sarkin zango kamar yadda suka nema, kuma gashi nan duk Emirate Council ta ba su cikakken bayani akan wannan sarauta ce ba siyasa ba. Kuma 'yan sanda suna nan suna bincike, kuma sun karɓi wannan bayani na Emirate Council. Wannan shi abin da ake ciki, muna jiran mu jira sakamakon bincikensu da abin da za su ci.
To ranka daɗe, a kasuwanci a jihar Zamfara a da za mu ci mun cerewa irin jihar Sokoto, gare mu suke koyo. Amma ire-iren waɗannan abubuwa da suka bullo sababbi wanda wasu jihohi ba a yanzu suna neman su durƙushe kasuwanci nan da can. Shin wani kira za ka yi a matsayinka dattijo kuma ɗaya daga cikin 'yan majalisa ko in ce kansilolin masarauta ta ƙaramar hukumar mulki ta Gusau a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello, na mutane su riƙa mayar da hankali akan kasuwancin su maimakon mai da hankali ga sha'anonin da suka shafi siyasa?
To mutane sai dai a ci gaba da jawo hankalinsu. Yau kusan shekara 26 ana siyasa. Kowa ya san mu can da ana haɗe tun ma Northern Najeriya, Gusau commercial area ce. Kowane da gida yana da sana'a. Mu mafauta muna da namu, manoma na da nasu, maƙera na da nasu, 'yan kasuwa suna da nasu, masu harkar gyaɗa, auduga, menene suna nan muna ta yi. To yau an wayi gari waɗannan abu duk kusan kowa ya watsar ya koma siyasa. Wannan shi ya shafi harkar kasuwancin. Babu abin da za mu yi in muna da tunani sai mu zanna mu dubi baya ya muke da.
Ya za mu dawo ya zama na ba sai ka jira wani ba, ko sai ka ce ka soki wani, ko ka ce bai wani menene. Ka ta yi abin da duk Allah ya baka wajen kasuwancin ka, ka ciyar da ka saba da iyalanka. Wannan ya kamata ya zama muna darasi da za mu zanna mu duba mu ci gaba da kasuwanci. Shi ɗaya za mu kira, muna fatan mu lura da wannan abu. Na san mafi sana'ar mu a Zamfara noma ne da kiwo, amma saboda matsalar tsaro wannan shi ma ya ƙara naƙasa shi. Rashin tsaron na ya ƙara naƙasa mana wannan sana'o'i biyu da muka dogara su, noma da kiwo. Dukkan mahi yawanci mu can inda muka hito su noma kuma ya ƙunshi komi, kiwo kuma ya ƙunshi komi. To amma saboda rashin tsaro gashi abin da ya shiga, ba ka zuwa gonarka kai noma, ba ka kiyata saɗin ka ya girma ya kyau, kana da hankalin kwance, sai ka san lokacin dama masu wannan sana'a suka yi ma musamman wani zai yi ba zai yi sayan muna ba sai kusan jajibiri don ya samu kuɗi da yawa. Mafi yawa manoma in suka sai shanunsu suka gama noma sai su turke, sai ya rage sati ɗaya ko biyu su kawo kasuwa mu saye, kuma su sayi wasu ƙanana su je su huda su ci gaba da training ɗinsu don shekara ta gaba. Yanzu ba wannan, inda duk wani sa mai girma yake ana da labari. In ba tsarin Allah ba, kana da dare za a zuwa a tada kai a ce ka ba da shi a ɗauka. Wasu wuraren ma abin tausayi, har in ka je ka sayar za a zo a ce ka sayar da san ka kaza, ina kuɗi. Ƙauyuka duk mun samu wasu abokan hulɗar mu sun samu irin waɗannan. Sai dai mai ta fata Allah ya sauwaƙe mu da abubuwa.
To a baya ranka daɗe ka ɓullo da wani tsari wanda da an cimma ita wannan kara, ko in ce kara na jihar Zamfara gaba ɗaya kara zube, za ka cimma ta zama mafuka na idan aka sato kayayyaki ko masu aikata miyagun laifuffuka za su zo irin waɗannan kasuwanni, musamman na manyan dabbobi, ana shigar da marasa kyau domin a saida masu da makamantansu. Lokacin zuwan ka mun san kayi ƙoƙari, tsohuwar gwamnati, gwamnatoci ma da suka gabata, ka kawo wani tsari wanda za mu ce mashi ya zama kamar tsari ne a hukumance irin wanda Turawa ke so, na mutum ya rubuta ko da bai iya boko ba, in ya zo da dabba a rubuta mashi risiti, takarda ta shaida cewa tashi ce, ka sayi na sayar taka ce, za ka yanka ko za ka yi kiwo. Sai ga sannu a hankali wannan tsari ya zama jinin jikin jama'a. Mai girma basarake, kana ganin idan aka ci gaba da wannan tsari har yanzu zai ci gaba da farfaro da sha'anin kasuwancin kara a jihar Zamfara, tunda mu 'yan jarida mun shiga mun ga alfanu, sai ya zama jinin jiki, abinda ni mace har hoto ake ɗauka, kuma ya zama jinin jiki, matasa sun samu ayyukan yi, wasu ma sun zama masu kuɗi sanadiyar ka a irin wannan tsari da ka shigo da shi. Kana ganin aka ci gaba da haka zai ƙara taimakon al'umma da samar da aiki da matasa?
Insha Allah, alhamdulillah, gwamnatin tun lokacin rashin tsaro ya faru, tun lokacin Abdulaziz Yari, tun lokacin 2011 abubuwa kai ta fara ya ta'azzara da abin ne tsamari. Shi gwamna da kan shi ya sa marigayi Ɗan Kande, Allah ya ji kanshi, kwamishina na ƙananan hukumomi, ya kira ni, muka je muka zauna da ni da shi, suka tambaye ni shawarwarin da za a yi don a samu sauƙin abu. Ta kai ma har an rufe wasu kasuwanni da sauransu ma nan gaba ɗayan Sadoga ba shiga ba hita da shanu, in kun tuna akwai lokacin da aka yi haka. So na je na roƙe su, na ce to abin da za mu yi, akwai hanyoyi da za mu bi, in Allah so ina ganin za su taimaka, kuma su ne har yanzu kamar yadda ka ce. Na farko za mu kawo ƙa'ida, duk shanuwar da an ka kawo kara sai mai ita ya zo. Mu ma dama unhwanin kara tun da muka taso, kamar yanzu kai na san ka, in ka kawo min sa in sayar, na san kai ka kawo min. Saboda in na sayan ma wani an ka kama an ka ce ta sata ce, kai zan jawo. To mu mun san haka muka yi tun lokacin. To don haka sai muka ƙirƙiro da wannan cewa to yanzu mutum duk dillali da an ka kawo masa saidawa, in ya saida sai mun ɗauki hoton shi da sannan kuma akwai receipt da ma stamp kamar seal Da receipt, mu ɗauki hoton mutum da san baya, mu rubuta kuɗin da an ka sai mai da number receipt da seal, mu bashi. Duk inda ya tayi, wannan shine shaidan mu, in an zo gashi cikin kara ne. So kaga muna ganin duk inda mutum ya je kasuwa wanda gwamnati ta yadda a buɗe ta ana ci, kuma ga waɗannan abubuwa, to Allah so. So shine muka fara har da gaba da aka ga abun ya kuma fara nasara, sai aka fara buɗe wasu kasuwanni kuma da aka kuma ya tafi kuma an ka ƙara. To har aka kawo inda ake yanzu, in ba daga ɗan baya baya ba da aka samu wani abakare irin sojan ko ɗan gulbi ne da ina da abin nan. To wannan abu gaskiya ya muna tasiri, kuma har yanzu muna nan a kan shi. In ma akwai wani mai shawara zai ƙara muna, za a ƙara, muna so. Amma dai waɗannan da mun kai, gaskiya mun ga amfanin su shekarun nan duk da an kai, kuma za mu yi tsaye a kan shi insha Allah.
To ranka daɗe, kusa ga ƙarshe, ko in ce ma dai babu lokaci ƙarshe, don kai ma baka ka huta tunda akwai ayyuka na musamman. Kana ɗaya daga cikin manya-manya masu riƙe da sarauta ta gargajiya, ko mu kira ta ta musulunci, saboda mu musulmi ne. Masarautar Gusau masarauta ce ta Malam Sambo Ɗan Ashafa, inda aka koyo da addini da umarni da shi yadda ya kamata. A mun san mai martaba Sarkin Katsinan Gusau da gudunmuwar shi kuke samun musamman kai dama da nasarori na wasu ayyuka su matsaloli suka taso, akan je wurin shi domin a warware a samu ci gaba. Ga kuma ɗaya daga cikin 'yan majalisar ku, Allah ya masu rasuwa, ya mai rasuwa, ba ma shi ba, rashe-rashe, Alhaji Isa Cikauri Mai Nama. Shin wane kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara, musamman a ci gaba da ba mai martaba goyon baya da masarautar Gusau, da kuma ire-iren ku masu riƙe da sarautar gargajiya waɗanda za ka cimma mai girma Sarkin Fawa Malamai an ce mashi, aka ce ɗan masarautar Gusau, kana da iyali Abuja, Kaduna, kana zaune, kila ba zai yadda ba, za ga hidimar al'umma da kake kamar duk ta ta'allaka Gusau ne. Wani kira za ka yi ga waɗannan na su rinka taimaka ma irin wannan masarauta domin ci gaba masarautar Gusau, bi ma'ana su yi koyi da kai a ƙarshe?
So alhamdulillah, ni kamar yadda ka sani, ni ne kansula, senior kansula 2 a Gusau Emirate Council, permanent kansula 2 Gusau Emirate Council. Akwai dan masanin Gusau, Shehu Umar, shine senior kansula 1 a masarauta. Mu muka yi aiki, muna da part time councilors da yawa, kamar wajen guda 11, waɗanda su waɗannan part time councilors. Mu ne wannan permanent councilors. Kuma muna ta koyaushe muna tare da sarki. Dukkan wasu abubuwa da zai yi kan kira mu ya ba mu shawara, mu kuma abin da mun ka fahimta mu ba shi. In wani abu ya kama na zuwa wani wata ƙasa ce ko wata jiha kuma, yakan tura mu. In wani kuma wani lokaci zai tafi ne ya ga duk mu yi a kamfanin mu raka shi, sai mu tafi. Kamar yadda ka sani, Gusau Allah ya mata farin jini da ɗaukaka, ta yi suna tun lokacin Turawa. Saboda a kullum za ka ga mai martaba yana samun gayyata daga masarautu daban-daban na ƙasar nan, ba wai mana nan da nan da nan. To saboda ka lokaci sai mu zauna a raba: Sarkin Gabas kai a vice chairman tafi can, Dan Masan tafi can, Sarkin Fawa tafi can, wasu sai a rarraba. Haka muke yi, mu dawo mu kawo report. In muka gano wani abu can wanda mu ba mu da shi a masarautar mu, mun ka ga ya dace, sai mu ba da shawara a sashi. Idan ka duba za ga wasu masarautun mu kamar mun aro wasu daga Sokoto da Kano da Katsina. To ta wannan hulɗoɗin ne mukan samu mu zo da su, sai a ƙara. Su kuma wasu in sun ka zo nan sai su ɗebi namu su masu. Haka aka kamar muna exchange ne. Ai haka muke yi. To haka muke ta tahiya da shi. Kuma Allah ya taimake mu, duk sarakunan da muka yi daga da an samu jiha, emir mu na farko shine marigayi Muhammadu Kabiru Dan Baba, Allah ya ji kanshi. Mun zauna zaman daɗi kuma mun rabu lafiya lau da shi. To abin jin daɗi, wannan ƙanin shi ne kuma mai biyayya a gare shi ko yaushe. Kuma shi kanshi marigayi yana faɗa mana cewa duk cikin ƙannen shi ba wanda ya ka jin daɗi da biyayya shi kamar wani. So don haka bai da wata matsala kusan kuma in yanzu duk abin da ya kai, in yanzu sarki yakan yi wasu al'adu, ya je umra ko medical check-up, Komi ya kai zai bari sai an mun je mun ranka sarki ya tafi ya dawo, kuma mu taro shi kuma a zo gida. Kuma wani abin kirki da shi jin daɗi ya kai faɗa ma, duk abin da zai sai ya zo ya faɗa mashi. Ko da ina zai tafi yau, sai ya zo ya ce mai ranka ya to kakka ba kan ni ba, aiki ya kai ni wuri kaza, sai na dawo. Ce mai addu'a ce to Allah sai ya a dawo lafiya. Saboda ka ba mu da wani matsala Allah sai. Sannan sarkinmu muna da alfahari biyar da shi. Kaga ya yi kwamishina, ya yi perm sec, ya yi darakta, ya yi mi, ya yi mi, ya yi karatu Ingila, ya yi America. Kaga in Allah ya so wannan ilimi nashi kuma abin da ilimi akan shi akan lafiya. To duk mai aikin lafiya kuwa yana da tausayi ga jama'a, duk likita yana da tausayi. To waɗannan abubuwa shi ka sa kaga ko shi bai matsa wasu abin ya gani lokaci ma so abu dubbai da yawa. In rikici ya tashi yakan kira mata da miji ya yi masu faɗa, ya ce ba kuɗin abinci ba, ya ce to ga su ke tsaye, kai kuma kai ƙoƙari. So wannan duka yana cikin tausayin jama'a da yake. Wannan shi a halin da muke da shi.
To muna godiya. Kun ji mu tsawon lokaci da muka tattauna da mai girma basarake kuma dattijo mai daraja ta biyu daga cikin sarakuna masu riƙe da sarautar gargajiya a wannan masarauta, mai girma Sarkin Fawa Malami. A ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga kallon mu da muka aka ɗauka, masu kallo suka gani da ma na rediyo wanda ji kawai ake.
To ni ma ina godiya.
Sai mu ce su wani lokaci in wani abu ya sake tasowa, za mu sake tuntuɓa. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma ina godiya, kuma ƙofa ta buɗe take gare.